Duk sanda aka ba da labarin mutuwar wani daga cikin ahlus sunna, za ka ji kamar wata gaba ce ta jikinka ta cire, kamar an yanke wata gaba daga jikinka an raba ka da ita. Wannan kowane irin ahlus sunna, bare kuma ya zanto malami ne mai karantarwa. Dr. Ahmad Ibrahim, dukkan mu nan mun san irin ƙoƙarin da yake yi wajen karantarwa da ilmantarwa, ba tun yanzu ba, shekaru aro aro. Bayan tafiyar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, 1992, babu wanda ya dora akan abin da yake na karantar da hadisi sai Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim. Kusan a da can a ƙasan nan in ka ji ana haddasana haddasana, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne. Shi muka tashi muka je yana karatun Sahihul Bukhari, ana sa mana a gidajen rediyo, musamman gidan rediyon tarayya na Kaduna. To bayan tafiyarsa 1992, a daidai wannan shekarar shi kuma Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba ya fara nashi karantarwar. Shi ma kuma ya ci gaba da karatun Sahihul Bukhari, aka gama, aka yi Sahihul Muslim, aka shigo sauran littafan sunan, wanda a sani na karatu na bainar jama'a a karantar da littafan sunan, wato Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, zan iya cewa karatu haka na bainar jama'a, ban ce karatu na soro ba, na zaure na tsakanin ɗaliban ilimi, a karatu da za a fito a karantar da jama'a, ina jin shi ne ya fara karantar da waɗannan littafan. Kusan da kansa ne fara karanta Sunan Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, Abi Dawud, sannan kuma har zuwa ƙarshen Ibnu Majah, ya shiga Muwadda ya gama, in suna cikin Sharhu Sunna na Bagawi, wanda ya darasi 100 cif a cikin wannan. Ya ce wa ɗalibai za su tafi hutu na Asabar da Lahadi. To muna fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa ya tafi hutu na har abada, ya samu hutu ba iya Asabar da Lahadi kawai ba, ya samu hutu na har abada. Ubangiji ya sa wannan dare nashi ya zama shine mafi alkhairin dararen da ya rayu a cikin. Allah ya sanya wannan dare shine mafi alkhairin dararensa. Allahumma ja'al hadhihi al-layla khayra layali, Allahumma ja'al hadhihi al-layla khayra layali. Allah ya gafarta masa, Allah ya kansa da rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa. Ubangiji ya karɓi ayyukansa da ya na ƙwarai ya sa masa a cikin mizaninsa. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarsa. Ubangiji ya haskaka masa makwancinsa. Allah ya yalwata masa kabarinsa. Allah ya sanya kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ya sanya kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ya haskaka kabarinsa. Ubangiji ya sanya Aljannatul Firdaus ce makomarsa. Ayyukan da yayi na tarbiyyar al'umma, na karantar da su, na koya musu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓa daga wajensa. Allah ya sa masa su a mizanin ayyukansa. Allah ya hada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam fil illiyin. Allah ya hada shi da shi fil illiyin. Allah ya hada shi da shi ma'an nabiyyin was siddiqin was shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Ubangiji ya yafe masa. Allah Subhanahu wataala ya sanya abin da ya bari na ayyukan alkhairi cikin zurriyarsa da almajiransa a samu waɗanda.